Assalamu alaikum wa rahmatullahi ta'ala barakatuhu. Jama'a, barkanku da zuwa shirinmu na Widen TV. Inda a Widen TV muna tattaunawa abubuwa da dama wanda za su inganta harkokinku. A yau abin da za mu yi shine za mu yi abin da ya shafi yadda za ka samu idea ta yadda za ka dinga video a YouTube ɗinka. Wani lokaci mutane za ka ga mutum ya buɗe YouTube channel, but amma ya rasa ma me zai yi, ya rasa ma wani irin topic zai dinga tattauna a kai, wasu abubuwa zai dinga kawo ma mutane domin su amfana, su inganta, kuma mutane su dinga kallon abubuwan. To wannan abin shi yasa muka ce to bari mu yi wani research, bari mu yi wato wani bincike ta yadda mutum zai sami yadda zai dinga wato samun topic da zai dinga tattaunawa da shi a YouTube ɗinsa kuma mutane su kalla. Don haka a wannan shiri namu za mu tattauna akan abubuwa guda biyar wanda su ne za ka bi ka samu hanyoyi da za ka bi ka samu topic kuma mutane su dinga kallon bidiyon ka cikin inganci, cikin wato lafiya. Na ɗaya, shiryawa. Ma'ana, me muke nufi da shiryawa? Dole ne sai ka shirya. Ya zaka ka shirya? Ma'ana, sai ka fara rubutu, ka zauna ka rubuta to menene za ka tattauna a kai, sannan wasu abubuwa ne kake so ka tattauna a kai, sannan ya za ka yi ka tattauna kan abubuwan. Sai ka zauna da bayanka da littafin ka ka rubuta to ɗaya bayan ɗaya, zan dinga tattauna akan abu kaza, zan tattauna akan abu kaza. Wani lokaci za ka rasa ma me za ka tattauna akai. A'a, abin da zaka shine duk abin da ya zo kwakwalwarka, ko ma menene, ko da a ce yana da tsari ko ba shi da tsari, kai dai ka rubuta a cikin takardarka. Idan ka rubuta a takardarka, to daga nan kuma sai ka tafi the next step. The next step ɗinmu kuma samun ingantaccen topic. Ya za ka yi ka samu samun ingantaccen topic shine a wannan topics ɗin da muka ce ka rubuta su, ko da a ce suna da tsari ko ba su da tsari, idan ka gama rubuta su ga baki ɗaya, to sai kuma sai ka zo sai ka fara tantance su, ka tantance wannan topic ɗin. Idan a misali ka samu ka rubuta topic kamar guda 10 ko 15, sai ka zo ka tantance a cikin 15 ɗin nan, ka samu guda biyar ko guda uku wanda za ka tattauna a kai. Ya za ka gane cewa wannan topic ɗin naka sun inganta ko ba su inganta ba? Sai ka ɗauki wannan topic ɗin, sai ka je ka samu 'yan uwanka, maybe ƙannanka ne, maybe yayanka ne, maybe abokananka ne, sai ka ba su, sai ka ce musu, to ya kuka ga wannan topic ɗin? Wato comment ɗin da suka baka kan wannan topic ɗin, suka baka cewa ah, wannan abu yayi kyau, eh wannan zai, ko kuma aka wannan bai ba, to sai ka ƙara komawa ka ƙara rubuta topic ɗin, ka ƙara rubutawa, in ka ƙara rubutawa har sai abin ya fita yayi daidai yadda ka samu support. Wato a cikin waɗannan topics ɗin da ka ba mutanen ka suka dudduba, wanda ya fi zamto cewa ya fi popular a ciki, wanda mutane suka fi zaɓa, to su zaka zaɓe su, sai ka tantance su, sai ka sa su a cikin topics ɗin da zaka dinga tattaunawa. A yayin da kai haka kuma sai ka je na uku, wanda na uku yanzu ne za mu tattauna akan na uku. Wato na uku shine dole ne za ga cewa a YouTube ɗin nan akwai mutanen da in suka yi videos ɗinsu yana kyau. To tun da videos ɗinsu yana kyau, kuma ka san cewa maybe watakila sun fi ka yin videos mai kyau, to ya za ka kai kuma ka yi zamto cewa ka breaking into this market, ma'ana ka yi video ɗin da kuma zai zo ya fi nasu? A na farko za ka zo na ka yi tunani, sai ka kalli videos ɗinsu over and over again, ka kalli bidiyon su ɗaya, su biyu, su uku, su huɗu. Idan ka kalli bidiyon, sai ka duba ga to ina ne ba su yi covering ba a cikin wannan bidiyon. Dole ne duk iyawansu mutane ne, yan adam ne, za ka ga cewa akwai wajajen da ba su taɓa ba kuma wanda mutane suna so su taɓa. To sai ka duba, sai ka rubuta, ka yi pointing ɗin out ɗin waɗannan wajajen. In kai pointing out, sai kai kuma ka zo ka dinga yin waɗannan abubuwan da ba a taɓa su ba. Ko kuma a misali idan sun yi bidiyon, sai ka zo ka yi bidiyon da ya fi nasu. A misali, bana ba ku labarin kaman Apple da Android. In ku ga Android, ai yanzu ita ce wayar da aka fi amfani da ita, da kuma Apple, wato iPhone kenan. So ya aka yi mutanen nan suka zo cewa tun kafin Android ta fito, tun kafin iPhone ta fito, akwai wayoyi wanda ake amfani da su. Amma ya aka yi waɗannan wayoyin yanzu suka fi tsada kuma aka fi son su, aka fi girmama masu riƙe su, wato manya-manyan wayoyin? Yadda suka yi shine sun duba market ɗin. Da suka duba market ɗin, sai suka ga cewa ina ne ya kamata a inganta, kuma menene waɗannan existing competitors na market ɗin nan ba su inganta shi ba. Da suka duba sai suka ce okay, bari mu inganta wani ɓangare. Wato da suka inganta harkar tafi na waɗancan mutanen, sai aka tattara aka rabu da waɗancan mutanen, sai aka dawo wajen su. To kai ma zaka duba ga idan kana so ka dinga video akan technology ne ko kuma akan abin da ya shafi labarai ko wani abu, sai ka duba ga menene ba a iya yi. Maybe ingancin video ne ba inganta ba, ko kuma a'a, yanayin yadda ake bayanin video ne, ko kuma Bidiyon ne ba, to sai ka duba, sai ka inganta naka, ka improving akan nasu, sai ka ga kai ma ka samu breakthrough, sai ga ana kallon bidiyon ka, kuma sai ka ga ka samu topics ɗin da ka dinga tattaunawa. Wani lokaci ba sai ka sha wahala ba ma, kawai za ka dinga duba abubuwan da suka yi ne, sai ka dinga ingantawa akan nasu, sai ka ga an fi kallon naka. Kuma wani lokaci ma shi wani yana da advantage. Bari na baku wani secret. A misali, wannan bidiyon da muka yi akan yadda za ka samu idea akan harkokin YouTube ɗinka ko, to sai ka ce bari ka yi irin bidiyon wannan, satan ansa nake baku. Da ka ce za ka yi irin bidiyon mu, idan a misali a bidiyon nan namu ba mu taɓa wasu wajaje ba, kai sai ka taɓa waɗannan wajajen. Sannan kuma idan bidiyon mu a misali minti 10 ne, kai sai ka yi minti 15. To idan aka zo ana kallon bidiyon mu, naka zai dinga fitowa a gefen namu, ma'ana YouTube algorithm zai ɗauka cewa a'a, wannan part A ne namu kenan, naka kuma part B, sai ga ana kallon wato naka cikin sauƙi. Wannan satan amsa ne na bayar, da haka ka gwada ka gani, za ga ingancin abubuwan. Sannan na huɗu kuma shine ka dinga tambayan mabiyanka abin da suke so a musu. Wani lokaci a comment za ka ga mabiya suna cewa a mana kaza, a mana kaza, a mana kaza, ko kuma su biyo ka ta inbox su ce ka musu kaza, ko kuma su biyo ka ta WhatsApp ɗinka su ce ka musu kaza. Wannan abu yana taimakawa sosai wajen rage maka tension ɗin wani abu zaka tattauna akai. Kuma zaka ga wani lokaci mabiyinka in ya ce ka yi abu ma, sai ya wuce tunaninka, sai ya wuce ma yadda kai kanka kake tunani, sai ka kayi shi da kyau, sai ka kuma abin ya inganta, ya yi kyau. Da haka idan kana bin abubuwan da mabiyanka suke so ka musu, zaka kana samun topics cikin sauƙi. In suka ce ka musu kaza, ka samu diary ka dinga rubutawa one after the other. To wata rana sai ka dinga ɗauka kai wannan in ka yi shi, wannan kai, wannan kai, sai ga mutane sun ji daɗin bidiyon. Mu kanmu mun gwada a wannan YouTube channel tamu ta Widen TV, mun gwada sosai, mabiyan mu sun ce mu musu kaza, mu musu kaza, kuma da muka musu din sai ka ga ana kallon bidiyon sosai. So da haka abin da za ka yi shine ka samu ka dinga wato tambayan mabiyanka, kakka ji kunya, da Allah to me kuke so mu muku? Za su faɗa maka abin da suke so ka musu, sai ka musu, domin wannan zai taimaka maka wajen samun topics da za ka dinga tattaunawa a YouTube channels ɗinka. Sannan na gaba shine ka yi abin da ka fi so. Wato abin da yake faruwa shine za ka ga wasu mutane za su ce maka za su yi YouTube channel, but amma kawai su dai sun ga wane yayi nasara, sai su ce su ma za su yi. To alal hakika suna ɓata lokacinsu ne, kuma za ga koda sun fara ɗin ma ba zai yi wani tasiri ba. Ko da a ce sun yi tasiri, abin zai tafi haka ne. In ya tafi haka sai ya kwanta ɓauna, sai ya kwanta ƙasa. To idan kana so ya kasance ka daɗe ana gogawa da kai, shine ka yi abin da kake so. Idan abin da ya shafi ɗinki ne kai kake so, to ka dinga abin da ya shafi harkar ɗinki. Idan karantarwa ne, karantar da mutane Turanci, ka yi abin da ya shafi karantar da mutane Turanci. Idan a misali harkar kwamfuta ne, sai ka yi abin da ya shafi harkar kwamfuta. A gefen kwamfuta ma akwai ɓangarori daban-daban, sai ka yi abin da ka fi ƙwarewa da ɓangaren da ka fi ƙwarewa. So wannan shine zai taimaka maka ka ga cewa aikinka ya tafi ya yi kyau. Sannan na ƙarshe shine leƙen asiri a channels ɗin mutane. Me ake nufi da leƙen asiri? Ka dinga shiga channels ɗin mutane, kana ganin me suke yi, wane me yake yi. Ba wai ka je yin gulma ba ne, ka gane ko? Ka je ne ka duba ga me yake yi, musamman channels ɗin da suka yi nisa a harkar, suka yi ƙarfi a harkar, sai ka lalleka ka ga me suke yi, wane ya kaza ya kaza, to ya za a yi na improving akan nasu, kuma ya za a yi nima ɗin kuma na zanto cewa up to date. Kuma ka dinga ƙoƙari kana bibiyan ta ina suke samun information ɗinsu, ta ina suke samun bayanansu, ta ina suke samun ilimin su. Wani lokaci ka same su ka tattauna, su baka shawarwari, su taimaka maka, za ga kai ma a kwana a tashi kai ma ka yi nasara. Duka duka a nan muka zo ƙarshen wannan shiri. Ina fata kun ji daɗin wannan bidiyo da muka yi akan yadda zaka samu idea wato na harkar YouTube channel. Idan kun ji daɗin wannan bidiyo, kar ku manta ku danna mana alamar like. Kuma idan yau ka fara zuwa YouTube channel ɗinmu Widen TV, to kar ka manta ka danna subscribe button. Kuma kar ku manta cewa idan kuna so mu muku wasu abubuwa, da Allah ku mana a comment cewa muna so ku mana kaza, ka mana kaza, ku mana kaza. Sannan za ku iya tuntuɓar mu a kafafen sada zumunta domin shawarwari da kuma abubuwan da su inganta YouTube channel ɗinku. Ni ne naku Yusufuddin A. Yusuf, sai mu haɗu a wani kuma sabon bidiyon. Peace